Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Mashi da Dutse, Honorable Mansur Ali Mashi, ya yi tsokaci akan kasafin kuɗi na shekara ta 2022 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabata a ranar Alhamis 7 ga watan 10 shekara ta 2021. Da ɗan majalisar ya ja hankalin shugaban ƙasa kan irin basukan da ake ciwowa da kuma irin ƙalubale da talaka yake fuskanta akan hauhawar farashin kayan masarufi. Ga da abin da yake cewa.
To shi wannan kasafin kuɗi, gaskiya talakawa suna ce ku ce kullum da an kawo kasafin kuɗi su ce ai mi jiya te bare yau. Amma ni jan hankalin da zan yi wa shugaban ƙasa shine basussuka da ake cewa na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara karya tattalin arzikin Najeriya, wanda kuma in karya tattalin arziki ta zo babu masu shan wahala irin talakawa saboda hauhawar farashi da ake samu na kayayyaki. Wanda kuma ya zama dole shugaban ƙasa in tsayawa za a yi a kawo kwamiti a majalisar tarayya da majalisar dattawa suke wakiltar kusan kashi 2.5 na al'umma ƙasar nan. Ɓangaren shugaban ƙasa ya kawo mutanen shi a je a bincika shin waɗannan ayyuka, waɗannan kuɗaɗe da aka ciwo ba su suka aka ce ga ayyukan da za a yi da su, a je a bincika a ji ne matsayin waɗannan ayyukan. Wannan shine matsayata kafin kuma a shiga ma magana. Sannan yana da kyau a koma a kuma duba kasafin kuɗi na 2021, me ke cikin shi, me aka yi, me ya matsayin shi, kuma sannan shin ana ma biyan 'yan kwangiloli kuɗaɗensa da ake da suke yin aiki in sun gama.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.
To shi wannan kasafin kuɗi, gaskiya talakawa suna ce ku ce kullum da an kawo kasafin kuɗi su ce ai mi jiya te bare yau. Amma ni jan hankalin da zan yi wa shugaban ƙasa shine basussuka da ake cewa na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara karya tattalin arzikin Najeriya, wanda kuma in karya tattalin arziki ta zo babu masu shan wahala irin talakawa saboda hauhawar farashi da ake samu na kayayyaki. Wanda kuma ya zama dole shugaban ƙasa in tsayawa za a yi a kawo kwamiti a majalisar tarayya da majalisar dattawa suke wakiltar kusan kashi 2.5 na al'umma ƙasar nan. Ɓangaren shugaban ƙasa ya kawo mutanen shi a je a bincika shin waɗannan ayyuka, waɗannan kuɗaɗe da aka ciwo ba su suka aka ce ga ayyukan da za a yi da su, a je a bincika a ji ne matsayin waɗannan ayyukan. Wannan shine matsayata kafin kuma a shiga ma magana. Sannan yana da kyau a koma a kuma duba kasafin kuɗi na 2021, me ke cikin shi, me aka yi, me ya matsayin shi, kuma sannan shin ana ma biyan 'yan kwangiloli kuɗaɗensa da ake da suke yin aiki in sun gama.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.